من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccinmu, wanda cikin baiwarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, yammacin 2 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan, ko takwas ne? Takwas ne ko? To 8 ga watan 6 shekara ta 2024. Muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'umman musulmi na ALD Estate da ke nan number 6 Avenue ko a Gwarinpa, babban birnin tarayyar Najeriya. Mun haɗu a wannan masallaci a munasaba ne ta gabatar da lakca game da abin da ya shafi hukunce-hukunce na ainihin sallah da muke fuskanta, wato babban sallah da take tunkaro mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya sanya mana albarka cikin wannan al'amari da ya tara mu, kuma ya azurta mu da aiki da abubuwan da za a karanta. Muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da babban malaminmu kuma shahararren malami, sanannen malami, a Sheikh Ustaz, wato Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda al-ma'rufu la yu'arraf, wato mutum sananne idan ka tsaya kana bayanin shi to tamkar kana tauye shi ne ko kana rage shi. Da haka dai dukkanmu da muka taru nan, fuskar malam ba baƙuwa ba ce a wurinmu, domin muna ganin karatuttukan malam a kafafe na sada zumunta da dama. To yau sai gashi Allah ya haɗa mu da malam, ya kawo mana malam wannan wuri don ya ainihin amfanar da mu. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya datar da malam abin da zai karantar da mu. Allah Ubangiji ya sanya wa malam albarka cikin abin da zai karantar da mu. Sannan kuma al'umman wannan estate da suke ƙoƙari na gayyato malamai su zo wannan masallaci don su amfanar da al'umman masallaci da al'umman duniya ma gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Domin wannan abin da suke yi ɗin, kar ka ɗauka iya jama'ar da ke masallacin nan ne suke amfana da abin da suke yi. A'a, waɗanda suke bibiyan shafukan da ake gabatar da wannan abin sun nunnunka mutanen da ke nan wurin yawa. Ka ko ga ai alhamdulillah ba ƙaramin alkhairi ba ne. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara musu ƙarfi da ƙwarin gwiwa.
Malam kuma Allah ya lankwanta masa alkhairi, ya ainihin bashi ikon sauke ainihin wato wannan nauyi da ainihin zai ainihin sauke. Kafin in gabatarwa da malam abin da zai fara magana, ina gayyatar mai girma ciyaman ɗin masallaci, ga kujeransa nan an ajiye masa insha Allah ta'ala, Alhaji Alhassan kuma ya zauna da ikon Allah. Sai kuma mai girma Alhaji Abubakar, wanda shi ma ɗayan kujerar tasa ce, shi ma zai taso da ikon Allah, zai zo ya zauna a wannan waje insha Allah ta'ala. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma ya fi mu yabawa. Wato malam, al'umman wannan yanki suna da ban sha'awa ƙwarai, musamman in ka ɗauki fuskacin abin da ya shafi haɗin kai da san juna. Allah Ubangiji ya taimake mu, mu ma dukkan yankunan musulmai masu zama irin haka. Allah Ubangiji ya taimake mu. Akramakumullahu faddal.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma muna ƙara jinjina ga farin jakada manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya isar da saƙon Allah yadda Allah ya aiko shi da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyoyinsu da kyautatawa har zuwa ranar tashi alƙiyama. Duk wata gabatarwa da zan yi, ina ganin ba za ta yi ko kusa da gabatarwar da malam ya yi ba. To sai dai a cikin gabatarwarsa na san ya wuce wuri. To muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa inda ya wuce wuri. Wato wanda ke zaune gabanku ɗan uwanku ne, ƙaramin almajiri matuƙa, kuma babu ko shakka ina kallon wannan a matsayin munasaba ta sada zumunci. Ba ni tsammani akwai wani karatu da zan faɗi a wannan zama wanda ba a san shi ba a wannan wuri. Ba na tunanin haka. Abin da aka sani ne za a jaddada wa juna, a ƙara tuna wa juna don mu samu ladan zama. Wannan yana daga cikin falalar waɗannan kwanaki 10 da dararensu, a yi wasu ayyuka na alkhairi. Don haka za a ga ba zan bi saboda lokaci in maimaita abin da malam ya yi na gabatar da dattijanmu ga su zaune da iyaye, to duka ba sai na yi wannan ba, sai dai in ce a dunkule ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To abu guda biyu ne mabambanta ko suna haɗuwa ta wani gefe aka ce a yi magana a kai, hukuncin idi da kuma layya, idan dai na riƙe ko? To wannan abu ne da duk shekara a mimbari tsakanin magariba da isha'i malamai suna ta bayani ba dare ba rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Na saba mafi yawan masallatai wani ma za a ce minti 40, wani a ce minti 50. To shi yasa ne ƙoƙarin tsuke abubuwa saboda kar a waye gari ga su ba a iya faɗi ba. To ko a nan ma ɗin za a ga zan yi tsalle haka wasu gaɓoɓin dole saboda yanayi, na san shi lokaci kafin ka ankara babu abin da ya kai lokaci sauri. Rayuwarmu ba ƙaramin tafiya take ba. Wani in ya waiwaya baya sai ya ji yana cewa yanzu a Abuja na shekara 20. To kaga ya cinye wani yanki na rayuwarsa a Abuja bai sani ba, ko ba haka ba? Yawwa, mu ma duk mun ta san mu haka. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarmu albarka. To mun san waɗannan kwanaki kwanaki ne waɗanda suke da ibada daban-daban da aka ce a yi cikin kwanakin nan. Daga ciki akwai waɗannan abubuwa guda biyu, akwai idin kuma akwai layyan. Duka suna shiga a cikin kwanaki 10, duk da akwai wanda zai iya tsallake kwana na 10 ya je bayan haka ɗin. Kwana 2 ko 3 da ya wuce na yi muhadara ranar Talata akan abin da ya shafi falalan kwana 10 ƙarshe, tana nan akan YouTube na Sautul Da'awa. Ana ganewa? So kuma ina ga in ban manta ba kama akwai kwafi, in na tuna sai in ba da ya zama ƙila ba mamaki ya amfanar da wasu ɗan kaɗan ne haka, amma akwai Wasu nukat, wato wasu point da aka fitar, domin mun san babi ne na tunatarwa, shi kuma mutum yana buƙatar tunatarwa ko da yaushe. Ibada da ake yi a cikin wa'annan kwanaki, duk mun san daga ciki akwai kabbara, shi yasa na fara da shi, kabbarori a cikin kwanaki guda 10 da kuma ranar idin layya. Kabbarori a cikin wannan kwanaki guda 10, kamar yadda muka ji liman, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi. Akwai kabbara da aka shar'anta wanda ana yi ne tun daga wato magariba da aka ce an ga wata, za a ci gaba da kabarbari. Ana ganewa ko? Shi sa nan na kawo cewa kabbara wata kabiru nau'ani. In aka yi maganan kabarbari, kabarbarin nan sun kasu gida biyu ne. Akwai at-takbirul mutlaq, akwai kuma at-takbir al-muqayyad. Akwai kabbara wadda take a sake, akwai wadda take da ƙaidi. Wace ce wadda take a sake? Ita ce kabbarar da take farawa tun daga magariban daren da aka ce an ga watan Zulhijja. To tun daga nan za a kama kabarbari, mata na yi cikin gida, maza na yi a kasuwa. Ga yanan na ambata. Wannan yana farawa ne tun daga yabda'u min awwali Zulhijja ila ayyamil Eid, zai fara tun daga farkon Zulhijja har kwanakin Idi. Sannan wannan ya jaharu bihi rijal ko ya jaharu rijalu bihi fil masajid, mazaje za su yi ta yi a masallaci. Haka kawai ana zaune a masallaci sai a ji masallaci ya ɗauka Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ana farawa tun daga daren da aka ce an ga wata, yanzu an shiga Zulhijja. Sannan mai yin wannan kabbara, walahu an yukabbira fi turuqati wal aswaq wal buyut. Mutum ya samu ya ci gaba da waɗannan kabarbare a ina? Hanya, waɗanda ba musulmi ba su gane cewa muna cikin wani sha'ani, si ta jin muna kabarbari. Ba wai sai mutum ya yi kaman an sa na'urar magana wannan ba, ba ka zuwa ka hanya Allahu akbar, a'a. Amma dai a jimu muna wani amo, wani sauti yana tashi, Allahu akbar, Allahu akbar, har da zuwa ƙarshe. A masallaci a yi, a kan hanya ana tafiya ana yi, a kasuwa 'yan kasuwa in ana ciniki a dakata a ciniki, a karɓi 'yan kwandalolin a sa aljihu, ana wucewa a ɗora da kabbara ai ta yi. Wannan shine kabbara wato almutlaq, wadda take sake ba wani kaidi ko ina. Me yasa aka ce kabbara sake? Ko ina kana iya yin wannan kabbara. Me dalili? Ilanan bi ta'zimillahi, saboda sanar da duniya girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan kuma da bayyana ibadar Allah wa shukurihi, da godewa Allah. Waɗannan kwanaki guda 10 da muka shigo, malamai sun yi saɓani, su suka fi falala koko 10n ƙarshe na Ramadan? Wasu malamai suka ce waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja su suka fi falala akan 10n ƙarshe na Ramadan. Suka faɗi dalilai da dama, suka kawo aikin hajji a matsayin yana cikinsu, rukunin min arkanil Islam, suka kawo Arafa, suka kawo kaza. Su ma waɗancan suka kawo nasu dalilai. To sai aka samu wasu malamai, tun da ƙara wa juna sani ake yi, sai suka ce a'a, suna ganin a haɗa a yi abin da kuke cewa balancing ko? Waɗancan dararensu ne, in ana maganar dare to waɗancan dararen 10n ƙarshen Ramadan babu shakka su suka fi falala. Amma in ana maganar yini ne, ayyukan da ake a doron yini, to tabbas waɗannan kwana 10 sun fi mai wato falala. Kaga kenan wancan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Me ya saƙon da ni da kai ya kamata mu ciro a nan? Saƙon shine, ashe waɗannan kwana 10 suna da falala da har suke kafaɗa da kafaɗa da kwana 10n ƙarshen Ramadan. Ashe ko ba wato kwanaki ba ne masu wata ƙanƙanuwar falala, wato falala ce ta gasken gaske. To amma kaga in ba wurare irin nan da na ji ba, wurare da yawa za ka ji tsit, kamar babu wani abin da ke faruwa. To ya kamata duniya ta san wani abu yana me yana faruwa, ko ba haka ba? Duniya ya kamata ta shaida canji. Masu aikin hajji, duk wanda ke bibiyar midiya Ya san yanzu duniya ta ɗauki wani salo, an gane ga wasu al'umma suna ta fitowa daga ƙasashe don wata ibada. To sauran wurare ma ya kamata a fahimci wani abu makamannin wannan. To wannan idan muka yi magana kan kabbara wadda take mutlaka kenan ko? To sai mu je kabbara muƙayyada, wato waɗanda aka ƙayyade. Ita wannan ita ce kabbara da ake bayan sallolin farilla guda biyar, musamman sallar da aka yi cikin jam'i, shine wa khasatan idza uddiyat fil jama'a, musamman idan aka yi sallah cikin me? A cikin jam'i. Muna gane wannan? Da yaushe take farawa? Sallah azhar ta ranar idi. Sallah azhar ta ranar idi tana karewa sallar la'asar na ƙarshen ayyamu tashrik. Ba haka malamai suke bayani ba? To wannan shine abin da suke faɗi, wallahu alam. Menene siga wannan kabbara? Shine abin da liman ya karanta yanzu: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan abu na ɗaya kenan a cikin abubuwan da zan yi magana a kai. Ina jin wannan mun sallame shi ko? Sai abu na biyu, al-iktisalu wa tatayyibu lirrijal. Tunda ana magana na idi ake magana, yin wanka da sanya turare ga ainihin mazaje. Me yasa aka ce mazaje? Mace haramun ne ta sa turare ta fita waje. Idan mace ta sa turare ta fita waje, manzanmu Annabi Muhammad ya ce idan mace ta sa turare ta fita waje, maza suka ji ƙanshi, manzo Allah ya ce wannan mata mazinaciya ce. Magana ce mai tsauri, haramun ne. Ana ganewa? In dai turare ne mai sunan tib, na haka sai a kiyaye, sai a kiyaye. Yawwa, ko yaro za ta samu turare, ta kiyaye kada turaren ya shafe ta. Yaron kaɗai za ta samu ta riƙe shi, amma ita kar ta wuce a ji ƙamshi. Ya kamata a ce mata sun san wannan, kuma mata suna ɗaukar mataki na kiyayewa. Wato duk wani abin da sakamakonsa ɓarna za ta afku ko al'amari zai bayi zuwa ga wata ɓarna, to musulunci ya toshe wannan kafa. Sai dai wasu mutane su buɗe don ra'ayinsu ko domin son zuciyarsu kawai, amma musulunci ya toshe. Idan aka yi wanka aka sa turare, wa lubsi ahsana thiyabi biduni israf, sai a sanya kaya mai kyau ba tare da ɓanna ba. Ba a so mutum ya wuce iyaka wajen tufafi, ko da kana da arziki, kar ka wuce iyaka ka sanya tufafi mai ɗan karen tsada. Ba burgewa ba ne a musulunci mai ɗan karen tsada. Ce ai wane shadda shi kaza, wato ba na so in yi misali da wani amount, amma wani kayan da kaji sai ka rasa meye dalilin wa'annan kayan. Ya kamata kar a yi wannan kayan, a rago sauran kuɗin ka taimaki 'yan uwanka. Da ba wani abin da wani abin kawai alfahari ne da barna, amma bai da wani, ba haka ya kamata ba. Musamman idan mutum ya lura da lokacin da ake rayuwa, ana cikin yunwa da talauci da buƙata, a ce mutum ya ɗinka tufafi mai irin tsada kaza yana yawo da shi, kaga mutum shi kaɗai yana yawo da kusan miliyan kaza a jikinsa. Wannan abun ba buƙatar shi, musamman in mun kalli yanayin da ake ciki, wallahu alam. So dai ya ce ba tare da ɓanna ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suka yi bayani akan halaccin kwalliya. Ba laifi ba ne a yi kwalliya. Manzonmu Annabi Muhammad yana yin kwalliya, bal idan annabi ya yi kwalliya ya fi kowa kyau da kwalliya. Ana ganewa? Shi annabi Allah ya halicce shi ne a karan kansa, da ka kalle shi sai ka ɗauka ya yi kwalliya. To bare in ya saka wasu irin tufafi ya yi kwalliya, to kuma abin sai ya zama na daban. Babu wani mutum, babu wani ɗa da yake kusa ya kai annabi kyau a lokacin da annabi ya ɗauki kwalliya, babu shi. Yasa in ana karanta ma siffofin annabi za ga yadda gashinsa yake, da yadda surarsa take, da yadda halittarsa take. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwalliya domin umarnin Allah da ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjidin, kamar yadda ya zo cikin suratul A'raf aya ta 31. Da faɗin Allah ta'ala qul man harrama zinatallahi, ka ce wane ne ya haramta ƙawa da Allah ya fitar, allati akhraja li ibadihi. Ƙawa, kwalliya, babu inda Allah ya hana. Allah bai hana bawa yin kwalliya ba, sai dai kar a manta da wancan mai Wancan magana cewa banda israfi, israfi shine wuce makiɗi da rawa, wuce iyaka. Akwai abin da kai kanka ka san ya wuce buƙata. Ana ganewa? Akwai abin da kai kanka san ya wuce buƙata, wato ga dai tufafi ya wuce buƙata, abinci akwai abin da ka san ya wuce buƙata. So duk abin da za a yi, mutanen kirki Allah ya yabe su cikin Qur'ani, ya ce allazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Su ne waɗanda in za su ci, za su ciyar, lam yusrifu wa lam yaqturu, ba sa wuce iyaka, sannan kuma ba sa yin ƙwauro. Wa kana baina zalika qawama, tsaka-tsaki suke tsayawa. Duk rayuwar da zaka ɗauka, ka ɗauki rayuwa ta tsaka-tsaki, zaka ga rayuwarka ta fi maka daɗi akan duk wani tsari da zaka ɗauka wanda ba wannan ba. Duk wanda ya ɗau rayuwar ƙwauro tsakaninsa da iyalinsa ma baya jin daɗin zama. ‘Ya'yanka ma za ga ba su son ka. Kai babanmu akwai mako. Da kaji ‘ya'yanka suna cewa babanmu akwai mako, to an samu matsala. Ana ganewa? Kar ka ɗauka wa kanka rayuwar ƙwauro. Kana da hali a wadata a gida, amma ka matse gida ana shan wahala. Shi ke kawo yara suna fatan ka mutu su ja kaya. A to ƙwarai kuwa, saboda ka danne ka zauna kan kaya, ka ƙi ka tashi ko ba daidai ba ne. Sannan kuma ba a son sakewa ya wuce iyaka. Ka ga mutum yana ɓarna, musamman ƙila duk mutumin da ya tashi a yanayi na Najeriya, yanayi ne da mun saba da wato tarbiyya aka yi mana ta ɓarna. Idan aka je ƙasashe kaga ɗan Najeriya na cefa ne, in za ka yi kafaɗa da kafaɗa da shi sai 'yan dalolinka su girgiza, saboda shi ya saba. A Saudiya Larabawa hajjan mu suke shago, ɗan Najeriya ko kashe kuɗi, alhaji akwai kaza akwai kaza ko, saboda mun saba da me barna da kashe kuɗi. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa duk al'umma da ba alƙur'ani ba ne yake jan ragama al'amarinta, ba sunnar annabi bace take jan ragama al'amarinta, za ga al'umma ba ta tafiya daidai. Tunda mu musulmai ne, mu yi wa kanmu me, wato mu yi wa mu jawa kanmu linzami, mu yi abu tsaka-tsakiya. So a nan ma Allah ta'ala ya ce wane ne ya haramta ƙawa da kwalliya wanda Allah ya fitar domin bayinsa da kuma daddaɗan arziki. Kenan an yadda ka ci arziki, ka ci abinci mai kyau, ka sa tufa mai kyau, to musamman kuma ranar sallah da ake buƙatar kwalliya. Shi yasa aka samu wannan ainihin asari cewa lallai Umar ɗan Khattabi kana yalbasu fil idaini ahsana thiyabihi. Jazakallahu khairan. Umar ɗan Khattabi Allah ya ƙara masa yadda a idodi guda biyu. Dama a musulunci idi nawa gare mu? Guda biyu, su ne dai tabbatattu. Sauran kawai ƙagowa aka yi su takuta ha da ire-irensu, duka wannan kawai kwashe-kwashe ne. Idi dai wanda aka sani shine idi guda biyu, kuma wannan idi guda biyu daga bakin manzan Allah, idi guda biyu. To Umar ɗan Khattabi a waɗannan idi guda biyu yana sanya mafi kyawun tufafi da Allah ya hore masa. Mafi kyawun tufafi, nan ba sai sabo ba, kallafa wa rai, mutum ya kallafa wa ransa sai ya wa 'ya'yansa ɗinkin sallah. Na farko ba wahayi ba ne, ba addini ya zo dole sai an yi sabon kaya ba. Kada ka kallafa wa zuciyarka sai ka yi wa 'ya'yanka ko matanka kayan sallah. Inda hali a yi, in ba hali fa a bari. Abin da aka ce shine ka sanya kaya mafi kyawu in kana da shi, gwargwadon wanda Allah ya hore ma, ka gyara ka sa. Amma yadda mutane suka maida ɗinkin sallah aujabul wujub, sun wajabtar da shi wajabci mai ƙarfin gaske, har ma yana kashe aure a wasu lokuta. Ko ba haka ba? Yauwa, da ka zauna da mace da ba ta da cikakken hankali, kai ma ka sani, kaga za ku yi faɗa kan ɗinkin sallah, te ta magana kai shiru, te ta ihu kai shiru. Don ba haka ba, mi za ka yi? Za ka biya mata ne har aure ya mutu saboda yadin sallah? Eh, ihu za ta yi ta yi kawai, ya shiga ta nan ya fita ta nan, an gama. Ba za ta daina ihu ba inda mace ce, saboda ita tunaninta mafi yawa tunani ne irin na 'ya'yanta. Eh, tunanin haka yake, irin na 'ya'yanta ne, yadda suke ƙanana ita ma dai ƙaramaci. Saboda mata sai an yi haƙuri da su.
Yanzu wannan sallah, daga yanzu zuwa sallah, rikicin da za a yi da mata yana da yawa akan kayan sallah, tare da cewa layya ta fi kayan sallah. Kayan sallah bai da wani asali, layya ko addini ce. To ita ka bar layyan, e ko ba ka ba, ai mata kayan sallah. Kuma ko tana da ilimi, za ka ga dai abin nata dai ba kan saiti yake ba, sai ɗaiɗaiku. Haka za a yi ta haƙuri. Tun da haka suke, a yi haƙuri. Wata ma ta gasa ma magana, ta habaici. To na me za ka damu kanka? Dama haka suke. Kawai ka shiru ka ƙyale su, a sabu a kwashe, wato ainihin kwashe lafiya. Amma dai ka sa riga mai kyau ka je idi. Yara haka. Za mu je gaba ta uku, shine az-zahabu ila musallal id, tafiya masallacin idi. Yanzu ka ɗauka ga mu akan hanya za mu masallacin idi. E, abubuwan na har haɗa su ne saboda kowane ɓangare ya samu shiga. Idan za ka masallacin idi mashiyan in tayassara, an fi so ka je a ƙasa. E, sai dai yanzu muna zaman da ake da insecurity, rashin tsaro. Ana ganewa ai. Wani yana jan haushinka hanyar idi ranar sallah, ya daɓa ma wuƙa ko ya harbe ka da bindiga. Ka shige mota ka ja gilashi sama, ka ci gaba da mai azkaru. E, saboda mai babu aminci. Amma an fi son ka tafi a ƙasa don kilomita 5, 10 ana cikin aminci. Yanzu ma da yake masallatan idi sun koma kamar kowane layi ma yana da masallacin idi. Duk abin da ya lalace ba yadda ya zo a addini ba. Kamata a ce duk girman garin nan idi ɗaya ne, kowa ya zo a haɗu. Haka ya kamata, ƙaton fili. Ai hikima ce ta musulunci. Mutumin Indonesia ya taho Saudiya, ya taho Makka, ya zo a yi aikin haji. Ɗan Najeriya ya zo, ko ina a haɗu ƙarƙashin limami guda. Me yasa aka sanya mana sallar juma'a kowa ya rufe ƙaramin masallacinsa, maza maza a zo a taru ƙarƙashin limami guda a yi juma'a? Dan idi ya zo, kowa ya rufe juma'a sa, ya zo a haɗu ƙarƙashin limami guda. Amma yanzu sai ga idi tsurut, can ma idi tsurut, abu ba kan gado, saboda ba mai jin maganar wani. Kowa yana kallon kansa a matsayin babba. Ba haka muke ba? Ba haka ya kamata ba. To ba haka ya kamata ba. Juma'a kuma fa haddith wala haraj. Eh, masallacin juma'a mu ina jin tsaka wanda aka buɗe kusa da mu kwanan nan, da wuya in ya kai rabin kilomita daga inda muke. Gidan mai ne, can ma gidan mai ne, sai kowa buɗe nashi, saboda ba mai iya cewa ka bari. Ko ba gaba? Ni ma zan buɗe kawai, ni ma a riƙa zuwa nan juma'a. Nan gaba kowa zai juma'a a gidansa, an tafi can. Ba shine ba? Shine in aka zo aka rusa ku, ba ku da ramzu, ba ku da jagora. Cewa ba za ka iya buɗe juma'a ba, idan da mutane na da ladabi, ai akwai majalisul a'imma, akwai CFII, kwamiti na imams, abin initiative na limama Abuja. Ya kamata mutum ya zo a duba wurin ya dace da juma'a a shari'ance, kuma an ba da izini, ko ba haka ba? To amma ina, in ka ga mutum ya zo, ƙila rikici ya fada, yana so a fidda shi. Amma lokacin da ake buƙatar ladabi, sai dai ku ji labarin juma'a ta tashi. Ba daidai ba ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Masallacin idi a tafi mashiyan in tayassara, a ƙasa. Eh, abin da yake sunna, as-salatu fi musallal id, ayi sallah a musalla ba cikin masallaci ba. Ba a buƙatar sallar idi cikin masallaci. Gara a je filin ƙwallo a yi da a yi sallar idi cikin masallaci. Gara filin ƙwallo, domin filin ƙwallo musalla ne, fili ne, za a iya yin sallar idi a nan wurin. Eh, ana ganewa ko? In ko aka shiga masallaci, ya ce illa idza kana hunaka uzrun min matar wa gairi, sai dai idan ana da uzuri na ruwan sama, ana ganin cewa akwai hadari, sai a saki sanarwa cewa an mai da sallar idi masallaci kaza saboda ganin alamun ruwa. To kaga wannan ai uzuri ne. To uzuri yanzu yasa, amma ba haka ba ne daidai. Sunna a yi sallar idi kowa a cikin fili. Wannan shine sunna, shine koyarwar manzon Allah. Don haka wanda yake mabiyin annabi ne, shi yana so ya koyi da annabi, ya bi abin da annabi ya faɗa. An samu hadisi daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya khuruju yawmal fitri wal adha, ranar ƙaramar sallah kamar yadda muka saba faɗa, da kuma adha ranar sallar layya, yana fita wato ilal musalla. Kaga ba ilal masjidi ba, ilal musalla, zuwa ga musalla, filin da ake sallah. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-sala. Annabi yana isa masallaci za a tada sallah. Liman na zuwa, menene za a yi? A tada sallah. Liman yana isowa a tada sallah. Thumma yansarifu, idan an kammala sai annabi ya koma ainihin gefe, fa yaqumu, sai ya ainihin miƙe muqabilan nas. Annabi ya tsaya yana fuskantar mutane, wan nasu julusun, mutane suna zaune, ana gani ko? Wato ala sufufihim, suna zaune a kowa a sahunsa. Eh, wannan abin ga wuri ɗaya nake ganin shi a yanzu dai, ban ce babu ba, amma wuri ɗaya ne. Ko an mai da shi dole ne a can, ko biyayya ce? Can makarantar mu Kinkinau, wajen malamin mu Sheikh Ahmad Adam Alkarkawi, za a yi sallar idi kaga kowa zaune a wurin shi, sai an gama huɗu ba ko an kusa gama huɗu ba, kusan dai za ga kowa zaune. Amma yanzu ana gama huɗu ba, ladan ma yana iya tashi ya rena liman, ko ba haka ba? Idan kai ladan da kake kusa da liman baka ba shi haɗin kai ba, to dan sauran mutane sun saba, ai kaga ba abin mamaki. Dattijan unguwa duk ƴaƴanku su ga kun zauna, duk yaron da ya miƙe ka ce kai zauna, gara ka mai alƙawarin sweet, ka ce in ka zauna an gama huɗu ba zan baka sweet, kuma an gama ka bashi. Ya fi alheri akan ya ga kai ka miƙe, shi ma ya miƙe, dama so yake miƙe, kai yake shakka, sai ya ga ka miƙe, shi kenan kawai sai ya miƙe. Mutane su ƙi jin huɗubar liman ranar idi, su koma gefen masallacin idi suna fira. Ko kun lura? Suna fira, ba su je ko ina ba, suna wurin. Wane zo mu kashe, ba ni biyar in baka 10, ai ta maganganu. Amma abin da ake a wancan wurin babu ko shakka yana ba mu sha'awa ƙwarai. Ana ganewa? A sallama idi, kowa ya zauna inda yake cikin natsuwa, a karanta huɗubar larabci cikin natsuwa, a fassara cikin natsuwa, al'umma ta fahimci saƙon da ake bata. A wannan idi da za a yi, ana buƙatar liman ya zo da wani saƙo da ake buƙatar ya zauna a zuciyarmu tsawon shekara guda. Baka ba saurare shi ba, bare ka ji me ya zo da shi, ko ba haka ba? Me yake so ya faɗa? Don haka za ka ga liman yana sauri. To duk abin da ake yi cikin gaggawa kuwa, abin da ake so ya fito a ciki baya fitowa. Mu koya wa kanmu haƙuri, tarbiyya ta mai haƙuri. Ban taɓa ganin inda liman ya huɗu ba idi ta kai awa ɗaya ba, ba su kaiwa awa. Eh, da larabcin da hausan da wuya ya kai awa. Mu ɗauka ma za a yi awa. Ba ka iya haƙuri, ba ka iya haƙuri. Da wani abu ake rabawa na duniya, sau nawa mutum yake awa a banki, wata rana ma a tsaye bai samu wurin zama ba. Nawa aka yi da wurare daban-daban, mutum ya je layin mai awa 6, nawa aka yi. Amma nan ka yi haƙuri, addini kake, cikin ibada kake. To da haka ‘yan uwa sai mun gyara wa'innan kurakurai. Mutane wanda su julusun ala sufufihim fa ya'idhuhum wa yusihim. Nan ne annabi zai wa mutane wa'azi, ya musu wasiya, wa ya'muruhum, ya umarce su. Hadisi ne mai tsawo, yana cikin Bukhari, hadisi na 956, yana cikin Sahihul Bukhari. An samu wani hadisin daga Nafi'u, wanda maula ne na Ibn Umar, wato bararren bawa ne na Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce shahidtul adha wal fitra ma Abi Hurairata, na halarci sallar layya da sallan shan ruwa ko ƙaramar sallah a ƙarƙashin jagorancin Abu Huraira, almajirin manzon Allah. Shi Abu Huraira ɗalibin manzon Allah da shiga makarantar annabi ya shekara 4, ya fita a matsayin ɗalibin da ya fi kowa sanin sunnar annabi, ya fi kowa sanin yawan hadisai, Abu Huraira. Saboda ya mai da hankali, ya tsaya ya yi karatun da gaske, shekara 4 kawai ya yi. To wata rana tafiya ta tafi, suka zama su ne jagorori, domin dama in tafiya ta tafi, waɗanda suka haƙura suka zauna makaranta Suke zama mai malamai. Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yana ba da sallah ta wato idi, fa kabbara fi raka'atil ula sab'a takbirat. A raka'a farko ya kabbara bakwai, kabbara ɗaya, kabbara biyu, har kabbara bakwai, qabala alqira'a, kafin ya fara karatu sai dai kabbara bakwai. Fil akhirati, na biyu din, khamsa takbiratin, kabbara biyar. Wannan ya san banda ta dagowa, ya kabbara guda biyar kafin ya fara karatu. Hadisin yana cikin Muwadda. Dan ka duba Muwadda, wannan hadisi za a gan shi babin sallar idi. Amma ita sallah ta idi, faqad amara biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi umarni da sallar idi. Waye umarta? Ar-rijalu wan nisa'u. Annabi ya umarci maza su je sallar idi da mata, hatta al-awatik, har waɗanda suke ‘yan mata za a ce ko? Al'awatik kaman ka ce ƙwaila, ƙwaila za a ce ko? Wanda dai suke gab da yani allawati sharafna yani alal bulug, wayanda suka kusa balaga, suna gab da balaga, ‘yan mata kenan ko? Wa zawatul khudar ko khudur, wayanda suke wato ƙwaila, ‘yan yaran da sun baro ƙanƙanta amma ba su kai ‘yan mata ba. Bi ma'ana dai kowane set na mata, don kar ka ware wani. Kasan da tsoffi ke zuwa mai idi, shi ai tsoffi ne, eh, kaga ta tsufa ta tawo hanya ta zama mutane aiki, ko ba gaba ta zama wani liability, ba ta iyawa. Ita tsohuwa ƙoƙari ake ma a batta a gida in so samu ne, kada a wahalar da ta. Shi musulunci kana samun rauni yana ɗauke maka takalif. Misali kamar azumi, za a kai lokacin da tsoho ba sai ya yi ba, amma mu saboda mugunta, ya tsufan da na farilla ma bai iyawa, sai mu ƙara masa da azumin mai tsofaffi saboda zalunci. Ka san ita bidiya ga wahala ga me ga zunubi. Ba ruwan Allah, ka wahala ya baka zunubi, ba dai bai saka ba, to ka yi abin da bai saka ba ka gani. Ga wahala ga zunubi, bai baka lada. Yawwa, dan bai aike ka ba, bai sa ka ba. Wanda ya tsufa sai musulunci ya ɗauke masa, ko ba ya da lafiya ko wani dalili, ba kuma ya sake ɗora masa abin da mai ba zai iya ba. So da haka masallaci ba tsofaffi aka fi so su fito ba, masu ɗan ƙwari-ƙwari cikin 'yan mata, sai dai ana so su fito, fitar da ba za ta da hankali ba. Wannan kuma karatu ne mai zaman kansa wanda za mu ji shi nan gaba. An samu hadisin Ummu Atiya, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an nukhrijahunna fil fitri wal adha. Annabi ya umarce mu mu fito da su a lokacin al adha da al fitr, lokacin da ake sallah ta layya da kuma sallah ta shan ruwa. Suwaye al awatik? Wayancan yan mata din, wal huyyat, da waɗanda ma suna haila, wa zawatul khudur, da kuma waɗanda suke wato masu tasowa, me ake cewa, ƙwaila ko? To ni dai ƙwaila na ji kama ana cewa. Fa ammal huyyada fa ya'tazilna salata, waɗanda suke masu haila, mace an zo da ita masallaci a musalla filin idi tana haila, fa ya'tazilna salata, sai su nisanci inda ake sallah. Dama da kaga wani dandazo a gefe na 'yan mata, da kaga wani dandazo can gefe na mata, to wa'innan masu lalura kenan, sun zo ne don lada. Kai kuma kar ka zo ku shiga sallah. A'a, idan kaga sun koma gefe, dole akwai me, akwai ainihin nasu wato dalili. An gane wannan ko? Eh, wato su nesa da musalla, wa yashhadna alkhaira, su halarci alkhairi, wa da'awatal muslimin, su halarci kira na musulmi, su halarci abin da ake so a yi na kira. To wannan Ummu Atiya ta ce, faƙultu ya Rasulallah, ta ce ya ma'aikin Allah, ihdana la yakunu laha jilbab, wata daga cikinmu akan samu ba ta da hijabi. Ashe hijabi ake magana lokacin fita sallah, hijabi ake magana, ba a caɓa kwalliya ba. Duk wadda ta caɓa kwalliya kuma kwalliyar ta bayyana ta je filin idi, babu ko shakka za ta samu gingima gingiman zunubai.
Ana ganewa? Waɗanda suka tsara idin suka bari ta shigo filin idi ba su kore ta ba, su ma za su samu zunubai. Ai da mutum ya saba wa Allah, ku saba mashi. In mutum ya saba wa Allah, ku saba mashi. Ai wannan addini da muke yi addini ne da babu mujamala ciki, babu batun kara. A kara kawai abu Allah. Idan mutum ya baro Allah, ku baro shi. Shikenan. Ke je ki sa tufafi. Ce ba ku ganna ta mu ba ma maganinki, je ki sa tufafi. Hijabi ta ce ihdana la yakunu laha wato jilbab. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce litulbisaha ukhtaha min jilbabiha, yar uwarta ta bata aro mana, yar uwarta ta bata na aro. Ba a yadda mace ta je masallaci ba hijabi ba, ko da na aro ne, a bata na aro. Annabi bai ce ai lalura ce. Kai wannan yan zamanin in ba sa'a ba lalura ta halakar da mu. Duk abin da muka ga dama saba wa Allah sai mu fake da me? Lalura. Ya za a ki sai zanin 5,000 ko 10,000 ki kasa yin hijabi? A bar sayan zanin a sai me? A sai hijabi, domin hijabi shine me? Shine shari'a. Ita kwalliya a gida ake yi, ai wa miji. In kin fita filin idi da kwalliyawa za ki nuna mawa, kuma wani fa'ida za a samu? Magana ta saboda Allah, duk kwalliya da ta wuce ɗakin miji barna ce, kuma tana kaiwa zuwa ga yaɗuwar ɓanna. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 974, yana cikin Muslim hadisi na 890. Don haka Allah ta'ala ya ce li yashhadu manafi'a lahum, saboda mutane su halarci alkhairi, wa yadhkuru smallahi, su ambaci sunan Allah, fi ayyamin ma'lumat, cikin waɗannan sanannun kwanaki, alama razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da Allah ta'ala ya azurta su da shi na ainihin dabbobi na ni'ima, wanda an riga an san wannan. Sai adabul eid, ladubban idi. Ina ga yanzu game da idi mun fahimci abubuwan da ya kamata mu fahimta ko? Idan muka ce za mu ɗauko farillai abin to kafin mu je ko ina lokaci ya riske mu, amma abin da ya kamata mu ji game da idi ina ga ya fito mun ji shi ɗan gwargwado. Ladubban idi, inna lil a'yad fil islami adaban kathira. Idoda, haka za ce idi da yawa, idodi yawwa. Na yi hausan Zamfarawa ko? Eh? Yawwa, hausan Zamfarawa suke ce idoda ko? To idina za a ce? Ko dai babu jam'i? Eh, a da kaji mutum na cewa iduna, ina kyauta zaton an haife shi ne a birni. Ka san Hausa na ƙauye. Inda ka ce iduna, to wannan birni aka haife shi. Eh, ba haushen birni ne. Kamar yadda yanzu yaran Abuja, duk yaran da aka haifa Abuja, girma Abuja, magana Hausa a gurin shi babu, sai dai Turanci, amma bai jin Hausa. Eh, amma akwai Turanci kamar Bature, amma Hausa ba babu. Eh, Hausa babu. Kuma yaran namu yana da faɗi, yana da yalwa. Mun rena yaran ne, ko koyarwa ake a sakandare ana ajin Hausa ba ma shiga. Ai ni ba haushe ne, me zan yi da Hausa? Kuma bai iya Hausa ba. Eh? Ɗazu na ji wata Hausa wata ta yi yadda ka san yare, na ce ikon Allah. To amma dai uzurin da na bata, inda babu Hausawa ne na ga sosai kamar irin Nasarawa State da abin da ya haka ganan ba a ƙirga su a cikin Hausawa. Nan ma ina ga ƙoƙari ne ta na kutse. To idi yana da ladubba da dama. Na farko shine ada'u salati qabla al-khutbah, yin sallar idi kafin huɗuba. Wannan shine tsari, kawo wani tsari domin daɗaɗa wa mutane. Wani ya ce min ana iya fara yin huɗuba kafin idi saboda mutane in an riga an sallame su tafiya suke yi. A tarbiyyantar da mutane akan abin da yake shari'a. Ana ganewa? Yanzu ya rage ga jagororin filin idi, liman ne, 'yan kwamitin unguwa da dai wanda tsari ke hannunsu, su yi tsarin da jama'a za su zauna. Aka yi kamata, musamman Allah ya hore akwai arziki malam, a ce an zo idi Ana sallama sallah a ga ko ina an zuba abubuwan da za a ɗan taɓa, dama so yake gudu gida ɗan cora abu, to an yi maganinsa. Ya harari nan ya ga ɗan maiko, ya harari can ya ga, sai ga ya ƙara ya zuwa ku ya haka. Hikimomi daban-daban. Wani wurin kuma a yi jan ido wanda ka fi ƙarfin shi amma kake da iko a kansa, zauna. Ana ganewa? Wani wuri a kafa tarko, wani wuri a yi jan ido. Duk abun haka ake yi inda ana aiki collectively kuke cago, wato aiki tare, haka za a yi. To kaji, so don haka dai ana fara sallah ne. Abu na ɗaya kenan, ladabi na ɗaya. Har yanzu ina ƙarƙashin darasi na uku ne. Abu na ɗaya ne magana akan kabbarori, an kiyaye? Abu na biyu na yi magana akan wanka da shirin zuwa juma'a. Abu na uku na yi magana kan tafiya mai musalla na mai na idi. A ƙarƙashin wannan ne ladubban idi ya fito, tunda za ana magana idi ne ko? To ladubbansa na farko shine yin huɗuba, yin sallah kafin me sai huɗuba ta biyo baya. Juma'a kuma me ake farawa? Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa Ababakar wa Umar, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama da Abubakar da Umar kanu yusalluna al-idaini, suna sallar idi ne guda biyu, karama da babba, wato qabala al-khutba, kafin huɗuba. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari hadisi na 963, haka nan ma ya zo cikin Sahih Muslim hadisi na 888, ya zo cikin Sahih Nasa'i hadisi na 1563. Yaya aikin annabi yake? Annabi yana yin wato sallah ya biye da me? Da huɗuba. Idan kai mabiyin annabi ne, ka fara sallah kafin ka yi huɗuba. Fara huɗuba sannan a zo a yi sallah daga baya don kada mutane su watse, wannan ba koyarwa annabi ba ce. Mun lura ko? Na biyu, yustahabbu lil imami takhyiran nas, ana so imamu ya ba mutane zaɓi kamar yadda annabi ya ba da zaɓi. Ana ganewa? Sai dai wancan lokacin da aka ba da zaɓi al'umma ne masu jin magana, ce wanda ya so ya zauna, wanda bai so ba ya iya tafiya, sai kuma kowa ya zauna. Mu yanzu kai sanarwa ka ce wanda ya so ya zauna, kawai kamar ka ba da mai dama ce ta yi mai kai, ko baka ba da zaɓin mama watsewa za a yi. Mafi yawa ɗaya ɗaya ke zama, wani ma bai watsaya sai ya tattaka mutane, ya tattaka mutane, ya tsallaka. Ga mutum ya miƙe a masallaci kamar mai hankali, amma in ya tafka wani abun sai dai ka ba shi uzuri domin wani addini ne, amma babu hankali ciki ko kaɗan. Ba daidai ba ne. Ya kamata mu gyaru. Akwai abin da yara za su yi mu yi musu faɗa a matsayinmu na me? Na iyaye. To wani abin sai a samu kuma mu ne muke yi. Allah ya ba mu iko mu kiyaye. An samu hadisi na shi Abdullahi ibn Sa'ib ya ce na je sallar idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa salla bin al-eid, annabi ya jagorance mu sallar idi aka gama. Sai annabi ya ce kada qadaina salata, haƙiƙa mun gama sallah, mun sallame kenan. Faman ahabba an yajlisa lil khutba, wanda ya so ya zauna ayi huɗuba, falyajlis, sai ya zauna. Wa man ahabba an yadhhaba falyadhhab, annabi ya ce wanda ya so ya tafi ya tafi. Kamar yadda Albani ya fitar da wannan hadisi cikin Sahih Ibn Majah hadisi na 1073, haka nan ya zo cikin Sahihu Abi Daud hadisi na 1155. Sai ladabi na uku. Ai an fahimci wannan ladabi ko? Ladabi na uku, al'aklu wa shurbu fi yawmil eid. Ladabin ci da sha a ranar idi, ya ake ci, ya ake sha, yadda aka ga dama ko akwai tsarin shari'a? Babu ko shakka akwai hadisi na Uqba ibn Amir, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmu Arafa, ranar Arafa, domin su ba su azumi, wanda yake filin Arafa baya azumi. Ana ganewa? Kai kuma da kake gida ran nan kana me? Kana azumi. An gane abun? Shi yana Arfa yana cin abinci, kai kuma kana gida kana me? Kana azumi. To ranar Arafa, karka ce ranar Arafa ranar cin abinci ne kai ta cin abinci nan, ana nufin ga wanda ya je me? Aikin hajji. Ranar Arafa wa yawmun nahari, da ranar suka, ranar layya kenan, wa ayyamut tashrik, da kuma kwanakin shanya. Ma'anar tashrik nan shanya, domin lokacin su can akwai zafi, nama ne za a yi fale-fale da shi a ɗora bisa dutse kuma ya gasu saboda zafin rana. Ala idan ka kalli Makka da Madina, Kilomita 450, kusan 500. A ce maka nan annabi ya yi a ƙasa, rabi a raƙumi, rabi a ƙasa, cikin wannan rana. Kai ko tafiya kuke a mota, aka ce a sakko a ɗan sallah a koma mota, sai ka gwammace da baka sakko ba saboda zafi. Kamar ana zuba ma wuta. Wani lokaci 12n dare kana ganin ƙasa na tiriri, zafi. 12n dare, amma ƙasa ta ɗau zafin rana har yanzu bai gama fita ba. Akwai zafi, amma haka annabi ya yi wannan aiki saboda ya kawo mana wannan addini, saboda ya yaɗa addini. Babu wani malami ko wani mai da'awa da ya sha wahala a da'awa irin ta manzan Allah. Kowa kawai koyi yake, ɗan abin da yake koyi da shi gwargwado, amma annabi ya aikatu. To sai annabi ya ce ranar Arafa da ranar suka, ranar layya kenan. Kaga ranar Arafa ita ce ranar 9 ga wata, haka ne? Ranar suka shine ranar mai 10 ga wata, sai kuma ayyamu tashrik shine ranar 11, ranar 12, ranar 13. To wannan kwanaki iduna ahlal Islami, duk kwanaki ne na idi. Ana ganewa? Suna cikin kwanakin idi. Kwanaki ne da ake sararawa, ake murna, ana jin daɗi. Wahiya ayyamu aklin wa shurbin, mahallu shahid ko? Kwanaki ne na ci da sha. Ranar Arfa ai ta cin abinci, ranar sallah ma ai ta ci, sai kwana ukun da suka biyo baya ai ta cin abinci, ana sha, a ci a sha. To kaji in akwai ko ba ka ba? Yawwa, rago ɗaya kana ji, duk wani ragon yanzu da ƙasa da 200,000 ba wani ragon kirki ne ba. Ragon ƙasa da 200,000 yanzu, eh, kana ji ana nuna rago ana cewa miliyan 1, 800,000, 700. Yanayin ne ya zo haka. Muna ganewa? Yanayi ne. Wannan bai rasa alaƙa da matsalar bandit, saboda kiwon da ake duk an hana. Wannan raguna ne mafi yawa na Nijar, amma mu a nan duk inda ka aje waɗannan raguna guda uku suna iya zama ajalinka, saboda su a zo a kashe mutum, ko ba shi ne ba? Rashin tsaro, da ana ɗan yin kiwon, yanzu bai yiwuwa, sai dai wasu jihohin da Allah ya sa ana zaune lafiya. Wannan masifa Allah ya kawo mana ƙarshenta, Allah ya kawo mana ƙarshenta. Idan za a samu sauƙi ta hanyar sulhu da 'yan bindiga, gara a yi sulhu. Eh, in nan ne za a samu sauƙi, a yi mana, tunda an buga an buga, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Duk wanda ya surrender cikin bandit irin na Boko Haram, ya ce ya yi surrender, ya kawo makaminsa, a karɓa a yafe masa, abin ya wuce. Don in ba haka ba, akwai faɗar da mutum zai yi, faɗa ne na neman abokin mutuwa, ko ba haka ba? In ya san cewa in ya zo wurin kuma mutuwa zai yi, to gara ya tsaya ya ta yi. Ban taɓa ganin ƙasa irin wannan ba. Abin ba daɗi wallahi. Dabbobin nan suna tsada sakamakon haka, saboda ba dabbobi. Wasu wurare na gani suna yin noman galma maimakon shanu. Mutum ne zai sa galma a kafaɗarsa yana tafiya yana ja, kaga ya koma saniya. Wannan masifa ce wallahi. Duniya tana ci gaba, an daina wahalar da dabbobin ma, ko ba ka ba? Kayan zamani ake kawowa suna yi. To mu Allah ya jarabce mu da jagoranci wato mafi lalacewa, jagoranci mafi lalacewa, ya kasa samar da abin da duniya ke amfani da shi, mu yi kafaɗa da kafaɗa da sauran mutanen duniya. To wannan ɗin ma na noman shanun da ake tun tale-tale, shi ma na nema ya mai gagara. Wannan fitina ce. Mai ta roƙon Allah sauƙi, kuma shugabannin kada mu tsine masu, mai dai ta roƙon Allah ya shirye su. Haka za mu ta yi tun daga kan shugaban ƙasa. Ba fa cewa aka yi abace yake ba, a ce Allah ya shirye ka, taimakon ka aka yi. Shugaban ƙasa Allah ya shirye shi, gwamnoni Allah ya shirye su, sanatoci Allah ya shirye su, manyan mu Allah ya gyara zuciyarsu. Wannan abu ne mai kyau, kada mu tsine masu, amma dai kan muna shan wuya a hannunsu, ko ba haka ba? Yawwa, faɗan kana shan wahala ai sai ma tsatte baka ko wanda ma ba za bari ka bari ba. Eh, Allah ya kawo mana mafita. To annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar Arfa da ayyamu tashrik shine idin mu, mu mutanen musulunci, bi ma'ana mu musulmi kenan ko?
Kwanaki ne na ci da sha. Hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 773, ya zo cikin Alhajjatul Wada, hadisi na 212. Sai hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an siyami yawmaini. Akwai kwana biyu da Annabi ya ce kada a yi azumi a cikinsu. Kwana biyu su ne yawmul fitr wa yawmin nahar, ranar sallah ta shan ruwa da ake ce ƙaramar sallah, da kuma ranar suka, ranar layya kenan, ranar babbar sallah. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 1138. Haka yana cikin Sahih Ibn Hibban, hadisi na 3598. Ba a yin azumi abin nan. Sannan kuma kamar 'yan tatsi ne, hayansa 'yan tatsi ne, 'yan Kala Kato wanda ba su imani da sunnar Annabi ba, waɗanda suka makalkalewa ƙur'ani makalkalewa ta ƙarya da musamman na shi ba. Da yawansu su ake samun irin wannan matsala a wurinsu. A wayi gari mutum ya zo maka da wani irin ruɗani, ka rasa ta ina za ka kama shi. A ce an ga wata, ya ce sam. Wani yana gaya min wasu da suka je filin Arafa, jiya aka yi Arafa, su suka zo yau. Kika rasa wa yake wa Arafa, irin masu waccan aƙida ne. Ɗaiɗai ku sai gasa a filin. Wallahi jama'a, in ina cikin hukumomi a can sai na ba su kashi. Wallahi in baka musuluncin ka bari, kana nufin kowa ɓace yake, kai ne a shirye. Me kake so ka nuna? Yanzu an riga an sanar Juma'a 1 ga wata, yau Asabar 2 ga wata. Wannan Arafa, wannan kirgen shine Allah yake tare da shi. Domin la tashtami ummati ala dalal, Annabi ya ce al'umma ta ba ta taruwa kan bata ce, duk an ɓace, bai yiwuwa. Tunda al'umma ta yadda Arafa guda ɗaya ce, babu ta gidanku, ita ce guda ɗaya da ake a Saudiya, ko ka yadda da ita ko ka bari. Don haka mutane su kiyaye. Ina mamakin a ce sarkin musulmi ya sanar da ganin wata ko kwanan wata, wani ya ce a wannan sarkin Sokoto kenan. Ai ta rigima. Al'umma da ta kasa yadda da ƙirgen wata, ina za ta yadda ta yi wa jagoranci biyayya bare ta samu nasara? Ba daidai ba ne. Wani kawai so yake saba wa sarkin musulmi, shi ma a san shi, a san yana nan. Irin kawai khalif tu'raf, ka saba kai ma a san ka, bai wuce haka ba. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Irin wannan 'yan tatsi ne da 'yan ƙalaƙato masu kawo duk abin da aka yi sai sun kawo akasinsa. Ba daidai ba ne a riƙa biye musu. Idan muka je ladabi na huɗu shine at-takbir yawm al-eid, kabbara da ake ranar Idi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wali tukmilul idda, dan ku cika kirge, wali tukabbirullaha, sannan ku yi wa Allah kabbara, ku girmama Allah ala ma hadakum, akan shiryatar da ku da Allah yayi, wala allakum tashkurun, kuma domin ku ainihin gode wa Allah. Wannan kabarbari mun riga mun yi magana kansu ko? Sun kasu kashi biyu, duka kabbarorin sun shiga ciki. Wayannan suna nan har yau, su ne abin nan takbirat mutlaka, akwai kuma muƙayyada. Sai ladabi na biyar daga cikin ladubban Idi idan ya zo, at-tawsi'atu alal iyal fil akli wa shurb, yalwata wa iyali. Idan kana da halin layya yi, a haɗo da kaji idan ga hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Muslim, hadisi na 1141, da kuma hadisin Ibn Hibban, hadisi na 3601, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyamu tashriqi, waɗannan kwanakin shanya, ayyamu aklin wa shurbin, kwanaki ne na ci da sha, wa zikrillahi azza wa jalla, da ambaton Allah mai girma da ɗaukaka. Mugun tsoho ne malam. Allah kai mana tsari da talauci. Da kaga mutum da kusa da talauci, kana zuwa kusa da shi duk sai ka ruɗe. A ba mutumin da zai yi tare da talauci kuma hankalin shi ya zauna daidai, sai ka gan shi a ɗan ruɗe, saboda shi talauci wani irin mugu ne malam. Ma yanayin mutane da yake al'umma da an rena malamai sai dai ɗaya ɗaya.
Wani wai qultu lil faqri aina anta muqimu, faqala fi ama'im al fuqaha'i inna bayni wa bainahum la ikhal wa azizun alayya qat'ul ikhai. Wai an tambayi talauci, kai talauci ina kai gida ka tare, ina da gidanku? Sai ce ai ba nesa nake ba, ina nan cikin rawanin malamai. Eh, wannan yana magana malaman da ne fa. A ƙwarai kuwa, masu jiran zakka. Eh, na yanzu masu sana'a ne, su yi sana'a su fidda zakka. Ana wayewa. Eh, malaman da suna jiran zakka ne gaskiya, wayanda talaucin ya dabaibaye a zakka. In dai zakka kake jira kullum, ka yadda kenan kai kayi rijista cikin matalauta. Don haka ma ka sa ka cikin kanka innamal fuqara, innamas sadaqatu lil fuqara, ka sa sunanka shikenan ka kai rijista. A ba irin wannan ba. Wai sai ce wai inna baini wa bainahum la ikha, wai tsakanin shi da malamai akwai yan uwantaka. In ji talauci fa. Wai kuma yana jin nauyi yanke wannan yan uwantaka. Eh, so ake waya ta mutane. A eh, ba zai yiwu ba. Eh, don haka kai da ka duba ka ga malami cikin yalwa ya fi samun dama ya yi da'awa, musamman irin wannan zamanin, saboda yanayin yadda zamani yake canjawa, duro ma'az zamani haithu dara. Eh, diya da zamani yayi kuma kar a bakku a baya. Wannan wallahu alam. To Allah kai mana tsari da talauci. Manzon mu Annabi Muhammad yana roƙo Allah ya mashi tsari da talauci. Eh, ni ina da ɗan kwakwale kwakwale ne. Lokacin da muka tafi can Saudiya samina, sai ne ta biye biye, ni ne wajen inda ake wankan gawa, ɗaki ɗaki, wuri duk abin da ake yana leƙa. Can sai na buga har kwata inda ake yanka nama. Eh, ka san in za ka faɗi to ka san me za ka faɗi. To nan ne na ga cewa mu da mutanen can mun yi hannun riga. Abin da ya bani sha'awa, ba a kama raƙumi ko saniya a ta duka dan za a yanka shi, mahauta su yi ta cin mutuncin dabba, ba daidai ba ne. A'a, ɗaura dabba za a yi a sa ta a wani na'ura ya ɗauke ta cikin jin daɗi yana yawo da ita sama har ya kawo ta inda za a yanka ya aji. Injin dai haka ɗan abin da yake ɗagawa. An fahimci wannan ko? Sannan kafin a yanka sai likita ya zo ya auna wannan dabba ta cancanta a yanka ta, shi aikinsa kenan. Likita wannan da ido na na gani kuma na tattauna da likitocin. Likita ina nufin cikakke, ba mai zama a chemist ko pharmacy haka ba. A'a, likita wanda ya karanta ilimin likitanci, sanin dabbobi. Idan bai cancanta ba sai ya ce a fidda shi, sai dai kai mai dabba ka je ka sake dabba, amma ba za a yanka ta a wurin ba. Kuma duk inda za ka je mayanka haka dokar take. Idan aka yanka jinin ya gama zuba, sai wani sabon likita ya zo, shi kuma zai auna naman ya cancanta a ci, zai yanki kaɗan ya je ya ɗora ya ta auna aune, in ya cancanta a ci sai ya ba da dama sai a feɗe. Wannan da ido na ga wannan, kuma na tattauna da likitocin da kaina. Kaga ko gani ya me ya kori ji. Wallahi inda na ga ana kwashe kayan ciki ana zubawa a bola, wanda ni a nama na fi son kayan cikin, su kuma can bola ce, wallahi bola ce. Haka ake kwashewa abin nan katafila ta kwashe tana zuba a tifa, za a je a zubar a bola kayan cikin gaba ɗaya. Ƙoshi ne wallahi. Eh, kai ka san a nan wallahi cikin yunwa muke, muna cikin yunwa, ba mu son a ce mayunwata ne, kuma mayunwatan ne. A cikin mutum 100 yanzu da wuya ka samu mutum 5 da ake cin abinci da nama gidansu. Ba ina magana nan ba ku mala'u nan, a ba ku nake magana ba, nan kowa yana cewa ƙila ya tsallake. Amma in ka je cikin sha'abiyya, unguwar yaku bayi, a cikin mutum 100 ba a samun 5 mai yin miya da nama. Eh, haka cikin yunwa ake. Wallahi abin da na gani ya bani mamaki, ya ban mamaki. A ce kayan ciki gaba ɗaya an kwashe ba a ci. Kuma da idona ina ganin kyanwa da ɓera suna kiwo a bola, ba faɗa. To ai ba mayunwaci, kyanwa ba yunwa, ɓera ba me ba yunwa. Kai ma yana da wuya ka aje abu a ɗaki ɓeran ya sata, dan ya san inda zai je ya ci ya bul.
Shi yasa idan aka samu shugabanni irin, wato ka karanta tarihin khalifancin Usman ɗan Affan. Usman ɗan Affan, Allah ya ba shi iya jagoranci mala. Iya jagoranci. Haka kawai sai a yi sanarwa, kowa ya zo ƙofar gidan sarkin musulmi, yau za a rabar da yadi, kowa ya je ɗinki. Usman ɗan Affan. Gobe a saki sanarwa, yau kuma gari za a raba, zallan gari, wanda ke buƙatar gari ya zo, wanda kuma yana da saura ya zauna. Kaga mummune yanzu aka je kuma ka karɓa ka kai kasuwa. Saboda mugunta. Wato yadda muke ne shugabannin suka zama haka. Allah ya gyara zukatanmu gaba ɗaya, ya ba mu ikon kiyayewa. Kasancewar lokaci zai harare mu an jima kaɗan, bari mu je a gurguje. Mun yi magana akan kabbara idi. Na huɗu, ladabi na huɗu, mukhalafatu tariq, sabawa hanya. Ana so ga wanda ya je musalla ta idi ya sabawa hanya. Mun yi magana zuwa a ƙasa, ka dawo ta wata hanya daban, ka ga sabbin mutane ku gaisa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Ladabi na biyar, attahni'atu bil eid. Ya ake yin ko ka ce murna, taya juna murna. Happy sallah in advance. Wani ma ya turo mun tun ranar 1 ga wata. In advance. Wa kana al-insanu ajula ko? Advance kenan. Li thubuti dhalika an sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata a wajen sahabbai suna wa juna murna. Sai dai Ibnu Baz, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce laisa li hadha sighatun ma'rufa, bai da wata siga sananna. Kawai fa idza da alahu, in zaka dan uwanka addu'a, taqabbalallahu minna wa minkum wa idukum mubarak, wa hakaza fil hajji ma, sai ka ce hajjuka maqbul ko mabrur da dai sauran sigogi. Za a ga na kawo shi wancan cewa wato ba sai ka ce ga wata siga ba, tunda ba siga aka samu kai tsaye a sunna ba, wallahu alam. Ladabi na shida, yanzu mun zo inda za a yanka layya. Duk fa ana so ka biyo wannan ladubba. Yanzu an je filin idi, an dawo gida, ana wa juna murna, sai kuma a zo wajen yankan layya. Menene asalin wannan layya? Shine faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Safat, kissa ta Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, wanda zan dunkule, wanda Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da Annabi Ismail ya girma ya zama saurayi matashi, Annabi Ibrahim ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka. Ina ganin wannan kissa kusan kowa ya santa ko? Har da ya yadda za a yanka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da yaro ya miƙa wuya, shi kuma ya kwantar da shi bisa kwiɓinsa. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, har Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, shine layya ta shigo, sai muka fanshe shi da wani abin yanka mai girma. Haka ne ko? To shine asalin inda layya ta samo asali. Faɗin Allah ta'ala ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru smallahi. Kowace al'umma Allah ya sanya musu wannan ibada ta yanka ko ta ainihin layya, wanda za su ambaci sunan Allah kan abin da ya azurta su da shi na ainihin bahimatul an'am. Sai Allah ya ce fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Ku ci daga wannan layya, ku ci yadda wanda suke cikin matsin talauci. Menene mashru'u nata? Yaushe ne aka shar'anta ita wannan layya? Ayar da ta zo akan shar'anta layya shine faɗin Allah ta'ala, inna a'tainaka al-kautsar, haƙiƙa mun ma kyauta, kyauta mai yawa, ya kai wannan annabi Muhammad. Fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ka gode wa Ubangijinka kuma kai suka. To sai hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, da ya ce daha annabi sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini amlahaini aqranaini. Annabi yayi layya da raguna guda biyu wayanda suke da ratsin fari da baki. Ana ganewa? Ratsin fari da baki. Ya yanka da hannunsa kuma ya kabbara kuma ya yi bismillah, ya sanya kafarsa ya take wuyan ragon ya yanka. Daga cikin sharaɗi, to ko da ke ga hadisi guda, in fa an nuna mu wannan na kama sauri kenan. To mu je. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man wajada si'atan walam yudhi fala yaqribanna musallana. Wanda ya samu wadata, yalwa, kana da halin layya baka yi ba, Annabi ya ce kar ka zo masallacin mu, kai can wani wuri, ba a neman ka a nan. Ana ganewa? Imana kar ka zo nan wurin. Sharuɗanta, sharuɗan ita waccan layya, Annabi ya ce kar ku yanka sai wadda take musinna. Musinna Ita ce wanda ta cika lokacin da ake nema na ibada, domin kowace aka ce musinna a cikin rago daban, duk da an fi magana kan tumaki, asalin abin da aka fi magana rago da tunkiya. Ban san me yasa mutane ba su son yanka tunkiya ba. Rago ya yi tsada, ka nemi tunkiya in ba ka da kuɗi, ya fi a ce ba kai ba. Tunkiya ta fi yawan nama, duk da mataki na biyu ne. To annabi ya ce sai wanda ya kai rago ana son wata 6 ko ya cika shekara, amma daga wata 6 ya tsallake. Saniya ana son ta shekara 2, raƙumi ya shekara 4 go haka dai. Akwai maganganu na malaman fiqihu, ba na so in faɗaɗa wannan saboda wannan takarda za ta canye man lokaci. Akwai dabbobin da ba su isa a wajen layya, kamar yadda arba'un la tajuzu fil adha, shine al'aura, makauniya wanda makantanta ya bayyana, dabbar da ba ta gani makauniya ce, lalle makauniya ce. Wala arja, da gurguwa wanda gurguntar ya bayyana, tana tafiya ana ganin cewa wannan gurguwa ce, ba a santa. Haka nan mara lafiya wadda rashin lafiyar nata ya bayyana ƙarara, rashin lafiyar ta bayyana ƙarara, ita ma ba a layya da ita. An gane wannan ko? Ita ma sai a aje wannan. Sai hadisin Jundub ya ce mun yi layya tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama udhiyatan zata yaumin, wato ɗaya daga cikin ranaku. Fa idza unasun qad zabahu qabla salah, aka samu wasu mutane suka yanka kafin ma a je masallaci ayi sallah, har sun yanka, ɗan sauri kenan. Sai annabi ya ce man zabaha qabla salah, wanda ya yanka kafin mu je sallah, falyadhbah makanaha ukhra, maza ya sake ya yanka wata daban. Da wannan wasu malamai suka ce layya wajibi ce, inda annabi ya ce a sake. Wasu suka ce ba wajibi ba ce. Wa man kana lam yadhbah, wanda bai yanka ba hatta sallaina, sai da muka yi sallah, to wannan yayi daidai ya ainihin yankansa cikin sunan Allah. To sai ladabi na bakwai shine cin naman layya. Annabi sallallahu alaihi wasallama kana la yagdu yawmal fitri, annabi baya tafiya masallaci hatta ya akula, sai ya ci abinci. Wala ya akulu yawmal adha, kuma bai cin abinci ranar sallar layya hatta yarja, har sai ya dawo. An gane wancan, sai ya dawo sai ya ci daga layyarsa. Haka annabi yake yi. Illa an kaga mahauci zai bata ma lokaci, ka ci abincinka kawai. Yawwa, mahauci ya ga dama ya ci gaba da ce ma ina daidai kwanan gidanka, to ya riga yawa mutane sama da 20 alkawari. Ina daidai kwanan gidanka ranka shi daɗe, kawai ka jira. Sai ga mutum ya kai bayan azahar bai ci abinci ba, kuma kila akwai shekaru. Yawwa, wannan kama bakin fa ba cewa aka yi dole ba, kar kai abin da za ka ɗora kanka cikin wani yanayi. Amma an fi so inda da hali a jira ɗin. In ka samu mahauci mai alkawari wanda in ya ce goma goma ne, Allah ya sa mu saba da haka. To wannan kenan. Sai Allahul mubah yana daga cikin abin da na so in magana a kai, da kuma Allahul Muharram, wato wasa da ya halatta lokacin idi. Yana daga cikin abin da ya dame mu ko? Idan idi ya zo sai mu ɗebi aya mu kai park. Wato ba duk abin da Kirista ya yi ba za mu koyi. Shi ba Kirista Bible bai da alaka da shi mafi yawan Kirista, sai ranar Lahadi. Don haka za ga Kirista rataye da Bible, Bible yana hana shi kuma yana yi. Ya riƙe Bible a haka, ya rungumo mace. Duk haka za a gani. Bayan a cikin Bible an ce it is good for a man not to touch a woman. It is good for a man not to touch a woman. Shi kuma ma touch ya ba runguma ya. Ai ya wuce touch. Ko ba haka ba? Yawwa, zo da haka kar ka riƙa biye masu. Shi yasa Allah ya ce ya ku masu imani, in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, in kuka biye ma waɗanda muka ba su littafi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mai da ku kafirai. So bai yiwuwa su ɗebi 'ya'yan su kai park, mu ma mu kai 'ya'yan mu park. Sai dai idan an ba mu sulɗa akan park ɗin, mu musuluntar da shi. Ana ganewa ai? Wasa ya halatta a musulunci, ana wasa. An ba mu park ɗin mu musuluntar da shi, mu mai tsare-tsaren da ba za a samu fasikanci da lalacewa ba. Irin wasan da ya halatta, tun da dai shi idi farin ciki ne na musulmi su ji daɗi su farin ciki. Allah ta'ala ya faɗi cikin Ƙur'ani ya ce ƙul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka gaya musu da falala Allah da tausayinsa su yi farin ciki da wannan, shi ya fi alkhairi akan abin da suke tarawa na ainihin tarin dukiya.
Da haka kowace rana ta wuce ba tare da mun saba wa Allah ba, muna kiranta ranar idi mu a wurinmu musulmi, inda ba saba wa Allah ba. Rana ce ta farin ciki. Shi ko idi yana nuna mana dawowan addini da kuma yana tuna mana kamala, cika ta addini. A ƙarƙashin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. To da haka shi musulunci addini ne cikakke. A cikinsa akwai wasa da kai da matarka, wasan yaƙi, wasan doki. Muna da wasanni, kai ba ma waɗanda suka kai mu wasanni. In dai annabi zai fito da matarsa ta zo ta dafa kafaɗarsa te ta kalle-kalle na wasanni da ake a masallaci, annabi bai hana ta ba, har ya ce kin gaji, ta ce a'a. A wani lokaci kawai ta mata ce, wato ta ce wallahi na gaji da kallon kawai dan dai sauran mata su san matsayina wurin annabi, a san ni din dai ni ce Aisha. Eh, to kaga dai annabi yana yin wannan kenan ko? To sai hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, annabi ya zo Madina, walahum yawmani yal'abuna fihima, suna da kwana biyu da suke wasa. Wannan wasa ne na al'ada kafin zuwa musulunci. Sai annabi ya ce inna Allah qad abdalakum bihima khairan minhuma. Waɗannan kwanaki guda biyu da kuke wasa, Allah ya canja muku da wasu kwana biyun na wasa wanda suka fi wa'yancan, su ne yawmul adha wa yawmul fitr. Ashe ranan layya da ranan wancan ana yin wasanni a zo a taru. Musulmi na iya taruwa su tsara wa kansu wasanni kuma ya daidai. Akwai wani matashi da yake ƙoƙari a wannan Kaduna na sani, wato zai fito da abubuwa na wasanni. A lokacin za a yi wasan, a lokacin mutane yaran za a koya musu wani abu cikin wasan na addini. Wasa ne amma za a koya musu wani abu cikin wasan, kuma a lokacin za a yi musu jarabawa a kai, kuma duk cikin wasa, kuma a lokacin kowa zai samu kyaututtuka, dama ga sunan ajiye, sai ya ɗauki abin da zai ɗauka na kyauta sai ya wuce. Abin sha'awa, na ce kaga wannan tsarin ya kamata a buɗa shi ya zama ya watsu ta yadda zai maye abin da ake ba daidai ba. Haɗuwa a ce mu yi wa Kirista kara su yo irin shigarsu su zo filin wasanmu kamar yadda mu ma za mu je da Kirsimas, wannan ba daidai ba ne. Su daban mu daban, inda ɗaya muke ai da mun haɗe. Tun da kaga mun rabe malam ba ɗaya muke ba. Su daban mu daban, kuma duk wani goge-goge da za ka yi da kewaye-kewaye kawai duk shirme kake yi. Magana ɗaya, addinin su daban namu daban, lakum dinukum. Wannan shine gaskiyar magana, ko da magana ba daɗi a karɓa haka nan. An samu hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wata rana Abubakar ya shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya shigo wurin ita Aisha, Annabi yana zaune a gefe. Wato ko dai ka ce ranar sallah ƙarama ko ranar sallah talayya. Wa inda ha fitiyani tughanniyani, ga 'yan mata biyu suna waƙe, magana doguwa ce, suna waƙe da ainihin maganganun da suke faɗa na rikicin da ya faru ne na yawmu bu'ath, rigima ne da aka yi a Madina, magana ce mai tsawo. To daga cikin waƙen da 'yan matan suke, sai Abubakar ya ce a mazamiru ko a mazamiru shaitan fi baiti Rasulullah, garaya ko ka ce kiɗe-kiɗen shaitan a gidan Annabi ake wannan, ba zai yiwu ba, ku tashi ku watse. Abubakar da kake gani ba wani mai sauƙi ba ne fa, a yadda kake tsammani, a kowa ya tashi ya watse, ba a wannan gidan Annabi, ku tashi ku ba da guri. Sai nan da nan Annabi ya ce da'ahuma ya Ababakar, a ƙyale su na yau ne, inna li kulli qaumin idan, ko wasu mutane suna da idi, tun da yau idi ne a ƙyale su su dan sakata suwala. Yauwa, wa inna idana hadha al-yawm, yau ne ranar idin. Ashe kaga akwai wasa a me a addinin mu, an yi a gaban Annabi kuma ya tabbatar. Eh, shine wancan hadisin na karanta shi, wasu mutane suka zo suna wasa a masallaci, har ita ummuna Aisha ta zo ta tsaya kafaɗan Annabi tana kallon su ko. Wannan mun ji a baya, zan ainihin wuce insha Allah ta'ala. Eh, a ina ganin ma zan sauri in yi me kuke can round up ne ko? Akwai wani yare da kuke can. Eh, to shi dai Allahul Muharram wal munkar wal biɗa, wasa abin kyama wanda yake haramun da kuma wasa na bidiyoyi. Shi dai idi abu ne da ya kamata ya sanya mana natsuwa, ya sanya mana ainihin girmama Allah, ana ganewa ko? Sannan kuma a kiyayi duk wani abin da zai sa A halaka. Kamar yadda suke cewa laisal idu liman labisal jadid, ba wanda ya sa sabon riga shi ke nuna ya idi ba. Innamal idu liman ta'atuhu tazid, idi ga wanda da'asa ta karu ne, a ce mutum ya wa Allah ainihin biyayya. Kamar yadda aka samu wani hadisi na Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, wata rana ya shiga wata kasuwa ya tadda wata riga mai tsada ta ainihin dibaji, kamar ka ce irin su siliki yanzu da ire-iren wannan, yawa mai tsada dai wanda aka yi, ya sayo don ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi ya burge manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce inna hadhihi libasu man la khalaqa lahu, wannan tufafi ne na wanda ba su da addini, amma muna da addini, ba mu sa kayan arna. Sai Annabi bai karɓa ba. Amma malamai suka ce saƙon da ke cikin hadisin, Annabi bai ce ba mu sa ba mu kwalliya ba, wannan irin kayan ne Annabi bai karɓa ba. Ana ganewa? Amma ana sa sabbin kaya kuma ana yin me ake cewa, wato ana yin kwalliya a ainihin idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwalliya, Sayyidina Umar to an samu suna kwalliya. To sai wasu munkarat da ya kamata a guje su, a tsarkaku daga gare su, shine khuruju ba'din nisa muta'attirat mutajammilat safirat, fitan wasu mata a tsirara, a fesa turare, a ta kamshi da sun gitta. Kasan waɗannan suna cikin matsala domin sun saba wa Annabi Muhammad. Duk wanda ya saba wa Annabi kuwa to ya shiga da kansa cikin wani rudani. Domin mata asali shine faɗin Allah ta'ala wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Allah ce mata ku dawwama cikin gidaje, idan fita ya kama za ku fita, kar ku fita na jahilan farko. Mace ta fito tsirara, ta fito daga ita sai ita, babu kayan mutunci, to kada ku yi haka nan, ku ainihin kiyaye. A wata ayar Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kada mata su bayyana kwalliyarsu. Ashe ka ga ba kwalliya ake zuwa filin idi a gwangwaje kwalliya a ga wadda ta ɗinka mai tsada da wanda bai ɗinka ba. A'a, kwalliya Allah ya ce a takaita illa li bu'ulatihinna, sai ga mazaje ko kuma iyayen mazaje, wato ko iyayensu ko iyayen mazajensu, har zuwa ƙarshen aya. Abu na biyu daga cikin abubuwa na ƙyama a lokacin idi, al-istima'u ila al-ghina al-muharram, sauraren kiɗa da waƙa. Ranar idi a tara yara a sa musu disco, a sa musu kiɗi, wannan ba daidai ba ne. A taro ana rawa kulob kulob su samu kuɗi, a ce za a yi sallasho, a yi ta fasikanci da lalata addini da tarbiyya ko wannan ba daidai ba ne. Karka ba 'ya'yanka su je irin wannan wuri, domin Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yashri lahawal hadisi, cikin mutane akwai wanda ke sa kuɗin sa ya siyo kayan wargi da wasa, kayan lalacewa, liyudilla an sabilillah, dan ya bace daga hanyar Allah, don ya batar daga hanyar Allah. Da kuɗinsa zai siyo. To kaji wani kuma zai ɗau 'ya'yansa ya kai kuma ya biya kuɗi, ba daidai ne ba. Faɗin Allah ta'ala ce allazina takhadhu dinahum, sai ce lahawan wa la'iban, irin waɗanda suka riƙe addinin su wargi da wasa, wa gharratumul hayatud dunya, duniya ainihin ta ruɗe su. To sai na ƙarshe, kamar yadda na ce dama na tsuke abin don wannan munkarat gaskiya sun fi guda 20, kawai na ɗauko ƙwara uku ne, ƙila ka ce suka fi damuna. Hudurul hafalat allati yaktalitu fiha dhukur wal inath, zuwa fati, hafla fati daban-daban wanda ake samun haɗuwan maza da mata a dunkule, wa shababu wal fatayat, da ainihin matasa, samari da me da 'yan mata, sai ce wa ghairil muslimina, da ma waɗanda ba musulmi ba, duk a haɗe da sunan cewa ana hafi sallah. A mu ba irinsu ba ne, namu ba irin nasu ba ne, nasu ba irin namu ba ne. Mu namu wahayi ne, kuma mu muna bin wahayi, ba irin nasu ba ne. Ana ganewa? Yawwa, ci abubuwa wani abin za a ce maka tsarin demokradiyya ne ya ba da wannan, da haka a ƙa'ida yanzu an yi kaza. A'a, ba komi demokradiyya ta faɗa muke bi a makance ba, don mu ba a makancen muke ba, waɗancan su a makance suke, mu kuma idan mu buɗe yake ƙar. Ba gaba? Yawwa, su 'yan demokradiyya 'ya'yan agwagwa ne, 'ya'yan agwagwa su ne gaba, uwarsu na biye, ko ba gaba? The people in democratic systems are their own rulers.
Through a regime which they themselves make. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. In za ka ba Allah, kawai ka ba Allah. Ka karanta wancan ɗan ƙaramin littafi, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya na Fatahiyya Khan, da yake magana akan chapter 14, ya ce our organizational diseases. Wannan ciwon za ga ya shigo. Mu ba kowane tsalle ake muke yi ba, domin in an duro ba lalle a duro daidai ba. Ana ganewa? Wani lokacin Allah ya ba mu dama ma yi magana kan abin da ya shafi makirce makircen Yahudawa, ta yadda suka mai da mu duk abin da wani ya yi kawai za mu yi copy copy a menene paste, ba tare da mun kalla. Mu ba haka muke ba. Eh, don haka zuwan haɗuwar mata da maza ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yantahiyanna aqwamun min hadhihi al-umma, wasu mutane su kiyayi daga cikin al'ummata, su yi taka tsantsan, eh, su yi taka tsantsan da abin da suke ala ta'abin wa sharab, a tara abinci da abin sha ana ci, wa lahawin, ana kiɗe-kiɗe da rawa, ana cin wannan, ana tsokalin wannan, fa yusbihu qad musikhu qiradatan wa khanazir. Kafin su ankara sai Allah ya shafe sai ya mai da su birai da aladu. Ana ganewa? Suna cikin kiɗaye su koma birai da aladu. Su kiyaye faruwar wannan abu. To Allah ta'ala ya tsare mu. Abubuwan suna da yawa, an dunkule su ne da mun san yanayin lokaci. Wannan shine dan abin da ya samu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ainihin wannan karatu da aka zuba ba, muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin biya malam da gidan aljanna da mu da muka saurara gaba ɗaya. Dukkan wata gaba da ya kamata malam ya taɓa tun daga ranar 1 ga watan Zulhijja har zuwa ranar 13 ga wata, duka malam ya bubbuge su. Ba wani lungu da saƙo da malam bai faɗa mana abin da ya dace mu yi ba. Abin da ya rage shine mu ɗin mu ɗauki abin da malam ya karantar da mu, mu je mu yi aiki da shi don mu samu lada, shi ma malam ya samu lada. Shi duk mai wa'azi, wato ba abin da yake mai daɗi irin ya ji ana aiki da wa'azinsa, saboda ya san a lokacin wa'azinsa ya yi amfanin da ake fata. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wato babban damuwa ta ɗan adam abu biyu ne. Abu na farko, ɗan adam yana da mantuwa. Yanzu an faɗi alkhairai da yawa, kowa zuciyarsa ta riƙe masa kaso mai yawa, amma in ka ba da wani lokaci sai ka samu ɗan adam ya manta. Allah Ubangiji ya sa mu daina manta alheri. Allah ya sa in sharri ne abu sai mu dinga manta shi. Ba ku ce amin da ƙarfi ba. Yawa. To abu na biyu na matsalar ɗan adam, son rai. Muna gane wannan maganin? So wani alherin ba a manta ba, amma shi kuma ran baya so a aikata alherin. Don haka sai ka samu ɗan adam ya bi abin da ransa yake so, ya ƙi aikata wannan alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki duk ya tsare mu daga irin waɗannan abubuwa. Malam yana mura nema, don haka muka ji malam yana yi yana tsayawa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara wa malam lafiya, Allah kuma ya sa malam duk sanda masallacin nan suka ƙara aika wa malam da gayyata ya amsa musu hannu biyu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To akramukallahu, ga tambayoyi da aka rubuto kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, Allah ya gafarta malam, a cikin Alƙur'ani da akwai wata aya da take magana akan yin khamsu salawat?
To mafi yawa wannan tambayoyi ne na 'yan tatsi ne. Ana ganewa? Duka sun san annabi ai ba kurma ba ne, ko ba haka ba? Kuma an ce an bashi Alƙur'ani litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, dan kai wa mutane bayani. Ah, to da ana so ai sai a sauke Ƙur'anin kawai yadda yake haka kowa ya gane, tunda Ƙur'anan arabiyyan ne ghaira dhi iwajin, ko ba haka ba? Ƙur'anan arabiyyan ghaira dhi iwajin. Kuma an sauke Ƙur'ani da harshen Larabci ne kuma cikin Larabawa, amma abubuwa da yawa za a sauke Larabawan nan ba su ganewa sai sun tambayi annabi. Shi yasa lokacin da aka ce ai wa annabi salati, sahabbai a matsayinsu na Laraba suka ce umirna an nusalli alaika, Allah ya ce mai maka salati, ya za mu yi salatin? Idan da ba su tambaya ba da sai kowa ya kirkiro nashi, tunda balarabe ne dan balarabiya, ko ba haka ba? Sai annabi ce kulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Ba komi ba ne yake da aya. Idan kuma mun ce komi sai yana da aya, to mai irin wannan tunanin shi ma sai masa tambaya. Allah ya ce a yi ɗawafi in an je, wal yatawafu Bil baitul atiq, a yi dawafi. To yanzu da an zo za a yi dawafi, in na ga ya sa ɗakin Ka'aba hannun hagu zai zagaya ka, sai in ce gaba ta mala, ina Allah ya ce ka sa Ka'aba hannun hagu? A ina Allah ya ce haka? In ya sa hannun dama zai nan ce nan ma tsaya sai ka ban aya. Kaga ayar da ba za ta samu ba kenan. Da kuma haka ba. Sannan da aka ce a yi sa'ayi guda nawa aka ce a yi? Sannan daga ina za a fara? Kuna ganewa? Ta ina za a faru, kuma ta yaya za a kare, kuma ya sa'ayin yake? Shi yasa duk wanda ya yadda da hadisan manzan Allah ya zauna lafiya. Sallu kama ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum fala alli la alqakum ba'da ami hadha. Wannan magana ce mai zaman kanta. In za mu ta kawo misalai, ko da Allah ya ce a raba gado, ai kaga akwai wanda babu gadon shi Qur'ani, sai sunna ta fayyace gadonsa. Shi bai da gado kenan. Ba inda zaka samu gadon mata biyu. Idan mutum ya mutu ya bar 'yan mata biyu, wato mace biyu 'ya'yansa, ba inda Qur'ani ya magana gadon su biyu. Abinda Alqur'ani ya ambata, wa in kanat wahidatan falaha nisfu. Sannan kuma in kana da 'ya'ya mata focus na taini sun wuce guda biyu, aka ce ka kira mutum sama da biyu. Daga nawa muke sa ran ka kawo? Ba da rabin mutum. Akwai rabin mutum? Rabi. Sai na ce na kira min mutum sama da biyu, je ka zo min da mutane sama da biyu, guda nawa za ka kawo? Uku ko nawa? Ko abin da ya sama. In dai 'ya'ya mata ne zalla mutum ya mutu ya bari, sai ya ce sama da biyu, nawa kenan? Guda uku. Bai ce biyu ba. To yanzu an faɗi gadon sama da biyu, an faɗi gadon guda ɗaya, ƙwara biyu fa ina gadon su? Sai ka zo sunna. Irin wannan yana da yawa. Don haka irin wa'annan mafi yawa gaskiya tambayoyi ne da muke fuskantar su daga 'yan Kala Kato, 'yan Tatsine, su kuma mun san su, mun saba yi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Malam mai tambaya ta gaba ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shin malam, sharaɗi ne sai mai aure ne ya wajaba ya yi layya?
To, ka je kai layya a ba mahaifiya ta soya ma, ko mata da suke ‘yan uwanka mata, ko waɗanda za su iya soya maka. Amma matashi ka samu kuɗinka kawai kai layyarka. Ana ganewa? Amma fa ina mai tabbatar ma layya ta fi cika kana da mata. Wato ina nufin ta fuska an fi morewa. Wato shi wanda bai da mata yana cikin wani yanayi mala. Allah ta'ala ya aurar da matasanmu ya ba su yadda za su yi. Mai mata ya fi samun abin nan alayya, amma in ba ka da mata za ka ilayyarka ka ba da wani wuri a soya maka ko a dafa maka ko ka sadakar, ba yadda ba ka yi. Kowa zai iya layya. Ai magana ta fito ko?
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin mutum zai iya nafila kafin sallar idi?
Ba a nafila. An ce abin da annabi yake farawa da shi shine mai fa awwalu ma yabda'u bihi as-sala. Haka sallah ake yi. Wanda ba suka kawo maganar nafila suna magana ne cewa in cikin masallaci aka shiga dan lalura, tunda lalura ce shi masallaci duk sanda ka shige shi za ka yi wannan raka'an gaisuwar masallaci. So amma dai abin da zai fi shine mutum ya bari ka a ga an zo da wani abu sabo.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba malam ya ce a mahaifinka ne ya ce ka dakatar da layyanka domin ka ba shi taimako ya yi nasa. Shin hakan ya yi?
Babu ko shakka idan aka dace da ɗa na ƙwarai, mahaifinsa baya da abin layya ya bashi yayi. Shi mahaifin ya tashi sai ya saka a ciki. Mahaifin shine aula in dai ga hali ka bashi yayi. Ana ganewa? Bare har gashi ya tambaya. Wato mahaifa ko ba su tambaye ka ba suna da haƙoƙa kanka, bare har sun tambaya. Muna gane wannan? So da a ce mahaifinka yana neman da ka bashi wani ɓangare naka na kuɗinka ya layya, ko kana da wata ƙato waya ka sayar ka sai ƙarama ka bashi kuɗin ya layya, abu ne mai kyau. Ana ganewa? Bayan sallah sai ka ga buɗi wuri daban-daban, amma kana riƙe da wayar 400,000 mahaifinka bai layya ba, ba haka aka so ba. Ka saida ta mana, ka ba mahaifinka ya layya. Daga ba sai ka sai wata, sai ka sai ta 100,000 ko ta 50 ko ta 70, ka riƙe kai mareji, ka ga buɗi bayan sallah. Haka mahaifi ya nemi a taimake shi ya layya, a taimaka mashi shi ya fi akan kai kana ce sai ka yi, musamman ma in ka taɓa yi. Ana ganewa? Sai a yi ta taimaka wa iyaye a samu a rabu da su lami lafiya. Eh, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, hakika da ake yanka wa yaro idan an yi haihuwa farilla ne ko wajibi?
To, mafi dai ƙarfin magana ya fi tafiya akan wajibcinsa, wasu ma suka ce sunna ce mai ƙarfi, amma ba za a farillanta shi ba. Don aka farillanta mutum abu, to in bai aikata ba, kamar yadda istilahin malaman fikihu yake, abin da suka faɗa kamar a matsayin definition cewa farali shine abin da in baka yi ba za ka samu zunubi. Ana ganewa? Eh, abin da ake so dole mutum ya aikata shi, in bai aikata ba zai samu zunubi. To dan mutum bai yi aƙiƙa ba, ba za a ce ya samu zunubi ba. Amma in ka kalli abubuwan da aka faɗa kan mahimmancin aƙiƙan, to kai da kanka za ka yi ƙoƙari ka yi. An gane wannan ko? Mutum zai yi ƙoƙari ya yi. Kuma ita aƙiƙa ana iya ta ko bayan shekara 5 ko bayan shekara 10 za a iya yi, in hali ya samu sai a zo a yi wa mutum aƙiƙa. Wallahu alam.
To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen tambayoyi da aka rubuta, kuma shine ƙarshen wannan karatu da malam ya gabatar mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa malam da alkhairi. Dukkan wanda ya zo wannan wuri Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Insha Allah abin da ke gaba shine zan gayyaci ciyaman na wannan masallaci ɗin don ya ainihin gabatar da jawabin godiya na musamman ga shi malam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nufe mu aka samu wannan zamantakewa da karantarwa da malam ya mana. Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkan wanda ya samu dama ya zo wannan wuri, Ubangiji Allah ya ba mu ikon riƙe a karantarwar da aka mana, Allah kuma ya sa ta zama mai amfani a gare mu, kuma Allah ya sa mu ɗauka a mizani ranar da babu wani mai taimakon ka sai dai Allah. Kuma malam, kamar yadda ka faɗa, abin nan da muka yi da kai yanzu ya zama 'yan uwantaka da zamantaka. Kuma dama kai a wurinmu ba bako ba ne, mutane da yawa suna bibiyar ka a shafuka na sada zumunci, kuma hakan ta kasance daga cewa an abaci sunanka, mutane da yawa sun yi farin ciki kan cewa za ka zo ka zama a cikinmu, na har ma wasu suna tunanin kan cewa kar malam ya ce ba zai samu damar zuwa ba. To a lokacin da Malam Abubakar ya zo ya sanar da mu kan cewa ka yadda da wannan gayyata tamu, a tsakani da Allah mafi yawan mu duka mun yi farin ciki da wannan. Muna maka addu'ar Allah ya ƙara maka basira ta wajen tabbatar da da'awa da ake wa addinin musulunci. Musuluncin nan kuma Allah Ubangiji ya ɗaukake shi kuma ya ɗaukake musulmi gabaki ɗaya. Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah Ubangiji ya ƙara wa Annabi Muhammadu wasila, ya ƙara masa daraja da dukkanin 'ya'yansa da dukkanin matansa da dukkanin sahabbansa da dukkanin sauran annabawa. Ubangiji Allah, muna roƙonka a matsayinmu na musulmi, Allah ka haɗa kawunanmu. Saboda fitintunu suna damun mu a tsakaninmu na al'ummar musulmi. Mafi yawan inda muke samun rauni kuma ake samun nasara a kanmu bai wuce ɗayan biyu ba: rabuwar kanmu da rashin taimakawa junanmu. Ba mu san ciwon kanmu ba a matsayinmu na musulmi a wannan ƙasa. Kashi 90 cikin 100 na mutane da kake tunani in sun samu dama za su iya taimakawa addinin musulunci, sai ga maimakon a ce sun taimakawa musulunci, mutanen da suka yi amfani da wata dama suka cutar da mu, sai kuma mun kasance kan cewa da su muke nema mu samu haɗin kai ko mu cutar da 'yan uwanmu. To ina kira ga al'umma, dan Allah da Annabi mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu yi ƙoƙari kuma mu taimaka al'umma a matsayinmu na musulmi, sannan mu taimaka wa musuluncin. Kuma in mun taimaka ɗin, mu ɗauka kan cewa wannan zai kasance ya kafu ne kafuwa ta dindindin, inda saura na baya su ma za su koya. Allah kuma ya mana jagora baki ɗaya. Jama'a, dukkan waɗanda suka taimaka a wurin gudanar da wannan al'amari ta ƙarfi, ta kuɗi, ta kyakkyawan niyya, Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma abin nan da muke, Allah Ubangiji ya ɗorar mana da shi, ya daɗe muna yi, kuma sannan ya kasance kan cewa abin da muke babu riya a ciki, Allah ya amsa mana. Malaman nan namu, Ubangiji Allah muna roƙonka ka tsare mana su, saboda abin da ya rage mana a matsayin mu na musulmi, wallahi tallahi jama'a mu sani, wallahi musulunci ne da waɗannan malaman. Saboda yanzu mun duba na mu ga kan cewa inda 'yan siyasa, a ɗan haƙuri na bujuro da wannan magana, amma inda 'yan siyasa suka bujuro sun gane babu abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya hatta malamanmu. To.
To yanzu kuma sun dage suna nema su farraka kansu, kuma daga nan shikenan an samu nasara a kanmu. Muna ji muna gani za a ci gaba da mulkar mu bisa ga zalunci, ba kuma da zai iya wata magana. Saboda haka mu musu addu'a, Allah ya tsare su, ya tsare musu imanin su, kuma ya tsare musu basirar su, kuma Allah ya ba su ƙarfin gwiwa da ƙarfin ilimi kan cewa babu wani wanda zai tsoratar da su akan abin da za su faɗa ta kan hanyar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Muna da mutane na gari a cikinmu, dukkansu kowa ina ta ƙoƙarin yadda zai taimaka. Kuma abin alfahari shine zuwan su Malam Abubakar wannan wuri a matsayinsu na malaman Islamiyya da kuma sauran malamai matasa. To wallahi tallahi mu ya zame mana alkhairi, kogi ne ya buɗe ya zama teku. To Ubangiji Allah ya ƙara inganta wannan wuri, ko bayan rayuwar mu Allah ya tabbatar da zaman wannan wuri. Jama'a kuma su ji tsoron Allah. In ana aikin Allah ba a cece kuce. Abin duk da ya kama na gyara, in mutum zai faɗa ya fito ya faɗa, in kuma zai gyara ya fito ya gyara, in zai taimaka ya fito ya taimaka, in yana neman shawara ya nemi shawara. Sannan in ya ga wani abu da ya shiga duhu yi tambaya, ba kawai kuma ya je ya riƙa abubuwa da zai zama fitina a tsakani ba. Ma more especially matasa da suke nan, za mu iya cewa a gaba ba da daɗewa ba sai ga yawancin mu rauni ya zo mana. So amma ku ɗin nan ko musuluncin nan dama da waɗannan matasan ya taso, saboda haka a jajirce a tsaya, ko za a yi wani rarrabuwar kai kada ku yadda ku a tsakanin ku kanku ya rabu. Allah Ubangiji ya muku jagora, Allah mu kuma ya ba mu ikon nusar da ku, kuma mu tsaya muku da duk hanyar taimakon da kuke nema. Allah mun gode, malam mun gode, kuma Ubangiji Allah ya ƙara muku basira, Allah ya tabbatar da zumuncin da yake tsakaninmu, al'umma kuma Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai girma ciyaman ya gabatar da jawabai masu kama hankali ƙwarai, kai hamma da addu'a ya haɗa. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma addu'o'in da ya Allah ya karɓa. Abubuwan da ya ba mu shawarwari a kai Allah ya ba mu ikon aiki da su. Daga ƙarshe muna cewa fa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta.